كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta 184. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kadzabuka faqad kudhiba rusulun min qablik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan sun ƙaryata abin da ka zo masu da shi, sun ce ba gaskiya ba ne, to faqad kudhiba rusulun, Ai manzanni da dama kafin kai sun zo, kuma waɗannan mutanen sun ƙaryata su ko an ƙaryata su kafin kai. Ja'u bil bayyinati, wanda suka zo da bayyanannun ayoyi, wazzuburi, da littattafai, wal kitabil munir, da kuma littafi mai haskawa. Watan dai a sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala a cikin bayinsa, duk wanda ya aiko daga cikin manzanninsa sai an sami wasu marasu rabo, marasu albarka sun ƙaryata su. Saboda haka idan an ƙaryata ka, ba akan ka aka fara ƙaryata manzo ba, an ƙaryata wasu manzanni kafin kai. Allah subhanahu wataala yana faɗa masa a wani waje sallallahu alaihi wasallama: qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ai mun sani cewa suna cewa abin da kai zo da shin nan ba gaskiya ba ne, suna jingina ƙarya zuwa ga littafin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce ba kai suke ƙaryatawa ba, dama dai ayoyin Allah ne suke juhudi da shi, watan da Allah suke yi ba da kai ba. Saboda haka kai sun san ka mai gaskiya ne, suna ma kiran ka amin tun kafin zuwan annabci, tun kafin aiko ka da manzanci. Saboda haka ba za su iya ƙaryata ka ba, ba za su iya ce maka kai ba mai faɗin gaskiya ba ne, amma dai Allah ne ba su yarda da shi ba. Duk abin da ya zo daga wajen Allah, saboda madiyanci da ta yi sai tsara a kansu, watan ba su iya yarda da wani abu wajen abin da idanunsu ke gani ko hannayensu ke taɓa ko harshen su ke ɗanɗana ko kunninsu ke ji ko hancin su ke shaƙa. Duk wani abu wajen wannan suna ganin kamar babu shi ne. Wannan kuma nau'in madiyancin shine aka yi shi magabata tun a farko, watan kafiran farko suka yi, shine kuma kafiran yanzu suke yi. Duk dai garda jayayyan su shine duk wani abu wanda ya fita daga wannan madda din, daga riskan wannan madda din na ɗan adam, to suna ganin cewa kawai ba su yarda da shi ba, babu shi. Allah ya saka wa al'imam Abu Hanifa, ana cewa da yake yana cikin wanda suka shahara da jayayya da irin waɗannan mutanen madiyun dariyun, masu ganin cewa babu wani wanda wajen watan wannan abin da ake riska, suna ganin cewa duk wani abu kawai a tatsuniyoyi ne, wal iyazu billahi, Allah ya kare mu. An ce wata rana yana da an sa alkawarin jayayya na tattaunawa na ilimi da wasu daga cikin irin waɗannan dahariyun ɗin, sai ya makara, watan da gangar sai ya makarar da kansa. Bayan wani lokaci sai ya zo a guje akan doki. Suka ce ka gani ai gashi ka ma zo a makare, za su fara faɗa. An jingina maganan zuwa ga Abu Hanifa, an jingina zuwa al-Imam Ghazali, amma dai ya fi shahara da al-Imam Abu Hanifa ɗin. Yake ce masu ai ya zo ne zai taso ya zo, sai dokin sai ya mutu. Yana tsaye yana jiran yanda zai yi, ya rasa yanda zai, yana neman ya sami wani dokin da zai zo, sai wani itacen da ke samansa kawai ta kakkaryo sai ta zama doki, sai hawo ya taho. Suka ce ga wannan ya cika ƙarya, za a itace ta karyo ta zama doki a hau a zo? Ya ce a to ai ya fi sauƙi tun da ice ga ta ana ganin ta har za ta kakkaryo ta zo, akan ni da kai da daga babu muka zo kuma kuka ce ba wanda ya yi mu. Saboda haka dai wata mutumin da bai yarda da samarwan Allah subhanahu wataala ga halitta ba, wanda yake jayayya akan samuwan Allah subhanahu wataala, wato ya fi kowa wato batan basira, kuma irin wannan ma tattaunawa da shi galiban bai cika amfani ba. Ko da yake su waɗannan ahlul kitabi ake magana kan su, yawancinsu suna gaskata manzansu, suna ƙaryata wani manzo wanda ya zo bayan shi. Dan haka Yahudawa sun yarda da Annabi Musa alaihi salam, amma sai suka ƙaryata Annabi Isa alaihi salam, suka ce ba su yarda da shi ba. Wal iyazu billahi, suka jingina abubuwa ma marasu daɗi ga mahaifiyarsa shi, Allah ya ƙara masu aminci. Addinin musulunci ya zo yi masu adalci, watan ina nufin Annabi Isa alaihi salam da ita Sayyidatuna Maryam alaihi salam, ya aje su a ainihin wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya aje su na girmamawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wataala ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, babu ran da ba za ta rasu ba. A wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma ai za a cika maku ladan ku ne, aikin ku, kowa a biya shi abin da ya aikata ranar tashin kiyama. Faman zuhziha anin nari, wanda aka nisantar da shi daga wuta, aka kawar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, lalle wannan ya tsira, ya sami babban rabo. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba wani abu ba ne sai kawai kawa kawa na rudani, watan abubuwa masu rudi, masu rudar da mutum. A kullu nafsin dha'iqatul maut a nan, kamar yadda muka gani, siyakin yana nuni cewa domin shi al'umum akwai abubuwan da suke hassasa shi, watan akwai abubuwan da suke mai da shi mukhassas ne, ba da itlaqin sana ami ba. Daga ciki akwai asiyaq, kaman al'aql, kaman alhis, kaman haka. To a nan wajen siyakin yana nuna ana nufin nufus da suke daru taklif ne, domin ga yanan inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah subhanahu wataala yana magana akan rayuka waɗanda za a saka musu ranar tashin kiyama. Don haka wannan ayan a zahirinta ba ta nuni da watan tattara kowa da kowa wanda ba Allah ba cewan dole zai mutu, domin akwai maganganu a cikin wannan matsala kamar yadda muka sani, a musamman akan mutuwan mala'iku. Mala'ikun Allah subhanahu wataala, shin za su mutu su ma gaba ɗaya ko ba za su mutu ba? Babu wani nassi kai tsaye ingantacce. Akwai nusu hadisai da dama, amma dai malamai duka sun ce hadisai ne masu tsananin rauni, wasu su ma duk mawdu'ai, wanda suke magana akan mutuwan mala'iku, cewa mala'iku su ma za su mutu kamar yadda mutane za su mutu. Amma dai babu wani nassi kai tsaye wanda ya yi magana ingantacce akan tabbacin mutuwan waɗannan mala'iku. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu. To amma a malamai shi ma wasu daga cikin malamai sun fassara wannan ayan da ɗaya ayan, nufiha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. A tunda Allah subhanahu wataala ya ce watan an busa ƙaho, sai wanda suke ƙasa da wanda suke sama gaba ɗaya suka mutu. To kaga a nan wajen sai Allah ya ce sai wanda Allah ya so. To sai wanda Allah ya so da Allah subhanahu wataala ya faɗa ya nuna cewa akwai istisna'i. Saboda haka wasu ke ganin cewa shi ma yana istisna'in wancan ayan na kullu shay'in halikun illa wajhahu, domin malamai da dama ma sun tafi akan cewa mutanen da kamar shahidai waɗanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar cewa suna cikin aljanna da waɗanda suka riga, domin an shiga aljanna babu mutuwa. To wanda suka shiga aljanna da irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aljanna ya same su, sauran dai irin waɗannan wasu na ganin cewa su ma ba su shiga cikin wannan sa'a din ba, za su shiga cikin wannan sa'a din na ƙarshe da za a yi mutuwan da za a yi. Ko da yake akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce na Muslim, wanda yake hadisin ina zaton Bukhari da Muslim ma, wanda yake cewa za a busa ƙaho, ni ne farkon wanda zan tashi, zan ga Annabi Musa yana riƙe da qawa'imul arsh. Ban san cewa yana cikin wanda sa aka same su ko a'a ya tashi ne kafin ni ba. To wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kowa da kowa sa'ad zai shafe shi kenan. Ko da yake dai malamai suna da maganganu akan wannan matsalar, muhimmi dai kullu nafsin da'iqatul mauti tana magana ne akan nufus wannan da suke duniya, suke daru taklif, wanda taklifi yake hawa kansu, saboda inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, za a baku cika muku ladan ku ne ranan tashin alkiyama. Ranan tashin alkiyama a nan wajen saboda a natijan aikin alkhairi, bawa idan ya zama mai bauta ga Allah subhanahu wataala, mai kyautata bauta ga Allah subhanahu wataala, bai kamata ya zaci duk abin da ya samu a duniya komin yawansa to kaman sharan fage ne. Idan ya zama karɓaɓɓe ne a wajen Allah nake nufi, wato duk abin da ya samu a duniya sharan fage ne akan abin da Allah subhanahu wataala ya tanadan masa gobe kiyama a lahira. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna ma tuwaffawna ujurakum. Annan ko da mutum ya sami wani abu, to kawai dai wani abu ne na kyauta daga Allah subhanahu wataala, amma cikakken ladansa za a cika masa Ranar tashin kiyama ne. Faman zuhziya anin nari wa udkhila jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wato duk abin da yake zai sa ka shagala da wani jin daɗi ƙarami, jin daɗi mai takaitaccen lokaci akan jin daɗi dawwamamme, ya zama ruɗi ko menene shi, ko da a duniya ne. Idan mutum ya zama ya shagala da bacci, ya ƙi tashi ya yi karatu, ko ya ƙi tashi ya je ya yi sana'a, to kaga wani abu ya ruɗe shi. Duk abin da mutum, in mutum ya shagala da shekarunsa cewa shi yaro ne, yana da lokaci, ya dinga wasa, ya ƙi tanajin tsufansa, to kaga shekarun yaranta sun ruɗe shi. Watan duk dai wani abu wanda yake takaitaccen lokaci zai ruɗi mutum akan mai tsawon lokaci, to shi ake ce ma al-ghurur. Na la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. الله سبحانه وتعالى يتي لتبلون في أموالكم وأنفسكم، lallai za a yi maku jarabawa, za ku gamu da jarabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da cikin rayukanku, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kuma za ku ji daga wajen waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, watan Yahudu da Nasara kenan, wa min alladhina ashraku, za ku ji daga wajen mushrikai ma adan kathiran, cuta mai yawa. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna zalika min azmil umur, to lallai wannan yana daga cikin mafi girman lamurra, watan sifofi na ɗaukakan bayan Allah wanda suke ulul azmi, ma'abuta ɗaukaka. A nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa duniya gidan jarabawa ne, saboda kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Dan haka kada mu damu da duk abin da zamu gani a wannan duniyan na jarabawa, domin dama an yi ta dan jarabawa ne. Babu wani mu'mini wanda zai wuce cikin duniyan nan bai gamu da nau'o'in jarabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wala tasma'unna min alladhina, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddamar da dukiya akan rayuka, tublawna fi amwalikum wa anfusikum, saboda galiban jarabawan da aka fi ma mutane an fi masu jarabawa a cikin dukiyansu. Watan ko dai ya masu jarabawa Allah subhanahu wataala ya basu ya karba, ko ya basu ya ga ya za su yi idan an basu, ko a basu a karba, ko a basu ya zama musu fitina. Yawanci dukiya ya fi, ko a'a Allah subhanahu wataala bai baiwa mutum dukiyan ba, amma ya allaka zuciyarsa da dukiyar, ya zama yana son kuɗi har ya zama mashi halaka duk da bai samu ba. To dai dukiya ya fi zama dalilin fitina ga mutum fiye da rayuwan, watan fiye da rai ɗin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kaddamar da kuma nau'o'in jarabawan da ake mabawa akan dukiya sun fi yawa akan nau'in da ake akan rai, sai yasa Allah subhanahu wataala ya kaddamar da dukiya, wallahu alam, akan rai. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Watan za ku ji cuta da yawa, duk da malaman tafsiri sukan ce ana nufin cewa min alladhina utul kitab suna cewa Almasihu ibn Allah ko Uzairu ibn Allah, ko da yake wannan wani ne sashi ne daga cikin cutarwa. Babu shakka babu cutarwa kamar jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, dawal iyazu billahi. Wannan babban cutarwa ne ga musulunci, babban cutarwa ne ga musulmai wanda yake babu cutarwa irin shi. Amma ban da shi da nau'in cutarwa kala-kala wanda za a ci gaba, kamar yadda muka yi magana a wani tafsiri a baya, cewa daga cikin nau'o'in cutarwa ma alhurubun nafsiyya, a rika yaƙin zukatan musulmai, a rika nuna masu ƙauyawa ne, su ba su waye ba, su ba su iya ba, ko a rika sifanta su da ta'addanci, a rika ce masu suna ta'addanci, a dinga caccanza ma'anonin kalmomi ana jingina masu, a dinga ɗaukan ma'ana mara kyau Ana jinginawa abu mafi kyau wanda musulmai suka sifanta da shi, ko da ko inda wani su zai sifanta da wannan abin, shi kuma za a bashi ma'ana wanda ya fi kyau wannan abin da aka je. Wasu malamai suka ce wannan ayan Allah subhanahu wataala yana tasliya ne ga Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, a kissan shi da Fanhas ibn Azura da muka kaddamar a baya, da abubuwan da ya ji a wajen Fanhas cewa inna Allah faqirun wa nahnu agniya wal iyazu billah. To Allah subhanahu wataala ya ce wa tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira, za ku ji cutarwa da yawa daga wajensu. Ko da yake ana faɗin asbab na nuzul, to amma dai wasu ma sun ce an saukar ne akan Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda ya kasance bai Yahude ne, yana yawan waƙoƙi na ɓatanci ga addinin musulunci da musulmai. To koma dai kan menene, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa za mu dinga jin cutarwa daga wajensu, kuma wannan cutarwa yana buƙatan a yi haƙuri, yana buƙatan a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Wannan yana cikin mafi girman halaye, mafi girman lamurra. Na'am. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Allah subhanahu wataala ya ce a tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗauki alƙawari daga wajen waɗanda aka baiwa littafi, ma'abuta littafi, waɗanda aka baiwa littafi, latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, za ku bayyana shi ga mutane kuma ba za ku ɓoye ba. Wato wannan littafin za ku bayyana shi, za ku sanar da mutane abin da Allah ya sanar da ku daga ciki. Fa nabduhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila, sai suka jefar da shi a bayansu. Watan wannan umarnin na Allah subhanahu wataala, la tubayyinunahu lin-nasi wala taktumunahu washtaru bihi thamanan qalila, suka siyar da wannan littafin da wani dukiya kankani, suka fifita lamarin duniya da kuɗi akan saƙon Allah subhanahu wataala da isar da shi. Fa bi isa ma yashtarun, Allah subhanahu wataala ya ce kai can abin da suke saye. Watan shi a ishtara kullum zai iya zuwa da ma'anan mutum ya saya, zai iya zama da ma'anan ya sayar. Amma abin da ake yake sa a gane menene mutum ya karɓa a cikin me ya bayar shine abin da harfin jarri ya shigo ma. In kaga ishtaraitu bil kitabi malan, to ni ne na ba da littafi aka bani kuɗi, saboda bi ɗin ya shigo ma alkitab ne. Saboda aka washtarau bihi thamanan qalilan, anan yana nufin su suka ba da littafin Allah subhanahu ta'ala da ilimin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su, suka sai wani abu kaɗan na duniya daga ciki. A wannan ayar tana nuni tare da ire-iren ayoyin da suka sauka da wannan ma'anan akan haramcin ɓoye wani abu daga cikin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da bayi. Watan haramun ne bayi su ɓoye ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, bai halatta ba. To amma kuma a lokaci ɗaya a shi ilimi wato ya danganta, akwai ilimin da wajibi ne a bayar da shi ga masu bukatansa. Shi bayar da ilimi ya danganta da yanayin da ake ciki. Idan lokacin bukatan ilimin ya zo, watan ya zama wannan ilimi ne wanda mutane suna buƙata, kuma babu wanda zai bayar da wannan ilimin sai kai, kai ne kaɗai ka san shi, to ya zama ka farillan ainihi ka ilmantar da mutane wannan ilimin. Amma idan ya zama bukatan ilimin bai taso ba, ko a'a wannan ilimin ma zai iya zama dalilin fitina ga wasu sashin mutane, to irin wannan ilimin ilmantar da shi ma haramun ne, kamar yadda malamai suke faɗi. Mun gani ga ma dai hadisin Abu Huraira can, hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aini, wanda muna yawan kawo shi. Akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma an radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, hadisin Bukhari ina zaton kila ma da Muslim, a hadisin Muslim, ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughu afhamuhum ko uquluhum illa kana li ba'dihim fitna.
Watan ba za ka taɓa gaya wa mutane wani hadisi wanda kwakwalansu bai isa ya riski wannan hadisin, hankalinsu bai isa ya riski wannan hadisin, kai ka zo kana gaya musu shi wani magana ko hadisi ko magana, face sai ya zama fitina ga waninsu. Don haka ba wannan ayar tana nufin cewa duk abin da mutum ya sani dole sai ya sanar da mutane ba ne, a'a, dole ya aje mutane gwargwadon babakat ɗinsu, gwargwadon matsayinsu. Akwai mutumin da dole ka ilmantar da shi saboda ya zama ilimi ne waƙi da yanzu ake buƙatar shi. Akwai mutumin da a bashi wannan ilimin, kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗi, haddithun nasa bima yafhamun aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu. Bashi wannan ilimin kila ya zama dalilin fitina gare shi, kila ya zama dalilin ƙaryata ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. Dan haka irin wannan mutumin za a ƙi bashi abin da yake nema na ilimi saboda kar ya zama masa fitina. Dan haka dai a su abin da ake faɗi, malamai suka ce abin da suke ɓoyewa musamman shine abin da ya shafi manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya sanar da su manzancin sa, ya sanar da su sunan shi da inda zai zo da komai, amma sai suka canza, suka ɓoye saboda ya saba da abin da rayukan suke so. La tahsabanna.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka taɓa ɗauka mutanen nan wanda suke murna, suke farin ciki ko suke alfahari, suke nuna isa da abin da suka samu Allah ya ba su ko abin da suka bada, kuma suke neman a yabe su da abin da su ba su aikata ba. Fala tasabannahum bi mafazatin min al'azabi, kada ka zaci cewan suna za su tsira daga azaban Allah subhanahu wata'ala, walahum azabun alim, lallai suna da azaba mai raɗaɗi. La tasabanna alladhina yafrahuna bima ataw, ko da yake Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya fassara yace su ne mutanen da suke bayyana takashufi, suna bayyana addini, amma alhali zukatansu suna ta'allaka da duniya, zukatan suna nan munana, suna nan cike da fasikanci da fajirci, suna son a riƙa ɗauka su mutanen Allah ne, amma kuma su ba mutanen Allah bane a haƙiƙa. Suna za su sanya za su riƙa shiga na bayan Allah salihai, amma da sun sami dama sun faku sai su koma halayensu na birrai da alkhanzirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. To irin waɗannan mutanen aka ce, ji Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce da su ake yi. Wani hadisi ya zo daga Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, ya ce a'a, wannan ana magana ne da wasu mutane daga cikin munafukai wanda idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo zai tafi wajen jihadi, za su zo su ta bayyana uzurrurruka, ya Rasulullahi, wallahi muna da uzuri kaza, wallahi ba za mu iya zuwa ba da sauransu, ba mu da lafiya da sauran nau'o'in uzuri. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu uzuri kuma aka dawo, sai su riƙa nuna farin ciki da murna, ai suna nan suna ta musulmai addu'a ko ai kaza, ma'ana dai su nuna kaman da su aka yi wannan abin da aka yi na nasaran duk da aka samu. To dai wannan a farin ciki da abin da Allah subhanahu wataala ya baiwa bawa kala biyu ne. Akwai, ba ana nufin cewa bawa kada ya farin ciki da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi bane. Akwai farin ciki wanda Allah yake so, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wataala yana son idan ya ba bawa abu ya murna da wannan abin, ya farin ciki da ni'imar Allah subhanahu wataala, ya murna da wannan ni'imar da kyautan da Allah subhanahu wataala ya bashi. Amma farin cikin da ba a so shine farin cikin mai saban Allah. Mutum ya zama yana saban Allah subhanahu wataala, yana abin da Allah subhanahu wataala baya so,
Sannan kuma ya zama yana murna da wannan saban Allah da yake yi. La tahsabanna allazina yafrahuna bima atau. Watan anan malamai wasu sun fahimce shi bima atau min ma'asiyati Allah subhanahu wataala, su aikata saban Allah, suna saba wa Allah, kuma zuciyarsu ta kekeshe, ba su jin kunyan wannan ma saban Allah da suke yi, suna murna da wannan abin da suke, suna jin daɗi, suna ganin su duniya ta same su. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sannan suna son a yabe su da a gode masu da abin da ba su aikata ba, ko dai in sun shiga wani waje su canza shiga su nuna kamar su mutanen Allah ne, kamar yadda muka faɗi a farko, ko a'a wannan saban Allah da suke yi din suna son duniya ta kalle shi a matsayin cewan shine daidai, suna ƙoƙarin sai sun juya wa mutane a wannan abin na saban Allah da suke ciki, sun mutane sun kalle shi a matsayin shine yardar da Allah subhanahu wata'ala. To mutum idan ya kai wannan matsayin a cikin saban Allah subhanahu wata'ala, babu shakka ya kai matukan kurewa a cikin sabo. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Ya zama a ɓoye yana cikin saba wa Allah subhanahu wata'ala, sannan yana ƙoƙarin ya bayyana cewa shi koko yana jin daɗin wannan saɓon, yana yi yana jin cewa wannan abin shine daidai, shi duniya ta samu mashi yadda yake so. Watan ba laifi idan mutum ya zama mai saɓon Allah, amma ya zama mai tuba ga Allah subhanahu wataala. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan bayan Allah masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu bayyana tubansu, masu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, masu neman gafaran Allah subhanahu wataala. Dan haka idan mutum ya zama mai laifi ne amma mai tuba zuwa ga Allah, wannan abin da ake fata kenan, ana fatan Allah subhanahu wataala ya fi mashi. Amma ya zama yana laifi kuma yana bijirewa, yana jin cewa shi wannan abin da yake yi shine daidai, ko yana ɓoyewa yana bayyana ma mutane, don in yana laifi yana tuba to ana sa ran ya rabu da wannan laifin. Amma idan ya zama yana laifi yana ɓoyewa yana bayyana mutane saɓanin haka, to wannan babu ranar da zai bari, da yana ganin kamar wayau yake wa mutane, watan ya mai da rayuwa kamar drama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wasu malamai suka ce a'a, abin da yake cikin nan shine la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wato magana ce ta tsantsan tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala. Domin idan muka kalli kowane abu, ainihin mai yin sa shine Allah subhanahu wata'ala, bayi asbab ne kawai. To la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada ka ɗauka mutanen da suke murna suna jin daɗi da abubuwan da Allah ya bijirar ta hanyar su yasa suka zama su ne hanyar samuwan wannan abin, suna jin kaman su ne suka yi, suna son a riƙa gode masu akan abin da suka aikata, wanda a haƙiƙa idan aka kalla za a ga ni'imar Allah ce subhanahu wata'ala ta lulluɓe su suka samu wannan abin ya bayyana. Kamar yadda ma'abucin hikama yake cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya so a yabe ka, sai ya halitta ya jingina maka, sai ya halicci wani abu na alkhairi sai ya jingina a kanka, sai a ga wannan abin na alkhairi tare da kai, sai a yabe ka a gode maka. Amma in za a natsu za a ga cewa wannan abin na Allah ne. Sannan ma kafin ma a ga abin na Allah ne, idan misali mutum yana alfahari ya ɗauki naira miliyan 1 ya ba Zaidu, ya ɗauki miliyan 1 ya ba Amru, yana alfahari cewa shi ya baiwa Amru. To akwai abin da Zaidu ya kamata ya tuna. Zaidu ba shi ya ƙera miliyan 1 nan ba, shi ma ƙila sashin abin da wani ya bashi ne, sashin abin da wani ya bashi ne, shi ma ya ɗauki wani sashi ya baiwa wani, ba ma duka ba. Saboda haka ashe idan za a gode, za a gode wa wanda ya bashi, domin da Allah subhanahu wata'ala ya so sai ya sa wancan wanda ya bashin ya ba wannan Amru ɗin kai tsaye, ba sai an biyo ta wajen Zaidu ba. Don haka kada ka riƙa alfahari da ka ba wani wani abu, ko ka riƙa ganin kamar kai ne mai yi. Allah subhanahu wata'ala ne mai yi, karamcin sa ne ya halicci abin ya jingina maka. Inda ya so sai ya baiwa bawan ba tare da sababin ka ba. Kamar yanda shi ma, kamar yanda na ce wannan Amru ɗin, Zaidu ɗin, shi ma idan ya kalli wani ne ya bashi, shi ma wanda ya bashi in aka koma kansa shi ma zaka samu, tunda dai ba kun faye kun ya faɗa ya sami wannan abin ba, shi ma ta wata hanya ya samu. Saboda haka haka zaka yi ta samun alfarmar alfarma. Duk yadda wani yake jin cewa ya yi wa wani alfarma, to shi ma wani ne ya masa alfarma ya sami daman yi wa wani alfarma.
To kuma haka idan aka yi ta tafiya, dole za a isa zuwa ga mai alfarma na farko, wanda shi babu wanda ya masa alfarma, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mai basira shine wanda zai yanke wannan masafa, wanda zai yanke wannan dogon tafiyan, ya ga cewa lamarin daga Allah ne subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Wannan baya nufin kuma a watsar da asbab, baya nufin a hana godewa asbab, amma dai bawa kar ya riƙa jin cewan shi yayi wani abu, ya kullun ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya san cewa cikin rahamar Allah, cikin ni'imar Allah, cikin baiwan Allah ne subhanahu wataala ya sami wannan abin. Kuma misalin da zaka iya ƙara fahimta har yanzu, masu sana'anta abubuwa, zaka iya cewa kamfani kaza ta yi mota, kamfani kaza ta yi mota. To amma wannan kamfanin motan kila zaka sami ƙere-ƙere mabambanta wanda suka yi abubuwa mabambanta kafin mai haɗa mota ya zo ya haɗa, kila sun kai 10,000 ko 20,000 ko 100,000, ƙere-ƙere daban-daban. Wannan ya yi kaza, an ce a cikin kusa kaɗai akwai fannonin ilimi, watan ƙere-ƙere daban-daban, sana'o'i daban-daban 40 cikin yin kusa kawai. Watan an sami ilmoma mabambanta da sana'o'a mabambanta wanda suka isa tun daga wanda ya haƙo abin, kila kafin wanda ya haƙo ma wanda ya abin da za a haƙon da shi, abin da aka haƙo daga ƙasa, shi sanadarin da aka haƙo, da yanda aka tace shi, da yanda aka narka shi, da yanda har ya kai ya zama kusa, sai an wuce da sana'a daban-daban 40. To idan har a kusa kaɗai kai za ka zo ka kalli al-sani'un nihai, watan wanda ya yi na ƙarshe ɗin, sai ka ɗauka shi ya yi, alhali shi kuma ba dan aikin waɗancan 39 ba da bai iso zuwa ga samar da kusa ba. Haka wanda ya mota, ba dan aikin waɗancan dubban ba da shi ma bai isa zuwa ga samar da mota ba. Haka su ma waɗancan dubban, kila akwai wasu scientist wanda ba ruwansu da sana'a, su kuma bincike ne na ilimi kaɗai, kuma wannan ilimin tarakumi ne, wani ya gina akan wani, wani ya gina akan wani, har aka iso zuwa ga resu suka sama. Saboda haka idan muka kalli wannan sai mu ga cewa bature da yake takama yana jin cewa kamar a duniyar musulunci parasite ne, ko duniyar Afirka parasite ne gare shi da sauransu, inda za a ka tankaɗe technology ɗinsa, da za a tankaɗe ta, a sa ta a faifai a tankaɗe, to za ka samu gudunmuwan waɗannan da yake ganin su wa parasite, yake zagin su, to gudunmuwansu a cikin tarihi ka zuwa ga iso da a kai zuwa ga a sami wannan wayar misali, kafin a iso a sami waya, gudu waɗanda suka ba da gudunmuwa a cikin tarihi a fannonin ilimi mabambanta, za ka samu musulmai na da yawa a ciki, za ka samu 'yan Afirka ɗin suna da yawa a ciki, ko da ku a matsayin bayi da aka yi tasirinsu suka yi aiki domin isa zuwa ga wannan, dan da ba don su ba da ba a sami wannan abin, ko kila da ba a same shi da saurin da aka same shi ba. Muhimmin abu dai abin da muke so mu faɗi shine, duk wanda yake takama ya yi wani abu, da ya natsu ya kalli abin da kyau, a ya gane akwai wasu da dama a ɓoye wanda ba a ganin su, wanda su ne ainihin masu aikin. Shi kuma yana nan yana so a riƙa yaban shi da aikinsu, yana nan yana ganin kamar shi ne ya yi abin da suke yi, yana so a riƙa yaba mashi, ana ce masa shi ne ya yi, kuma yana jin daɗi idan an yaba masa. Wannan wajen akwai nukta muhimmiya da nake son ‘yan uwa in ja hankalinmu sosai a kanta. Dukkan wanda suke aikin addini, musamman irin masu NGOs, haka ma masu jagorancin mu'assasa na addini da sauransu da yawa. Da yawa wani alhaji zai zo ya baka kuɗi ya ce a je a haƙa rijiya. Shi ya ɓuya, ba wanda ya gan shi, ya yi aikinsa tsakaninsa da Allah. Kai kuma sai ka je da NGO ka, sai ka yi rijiya, ko da mu'assasan ka ta khairiyya ta addini, ba an ce kar a yi mu'assasa khairiyya ba ne, amma sai ka je da mu'assasan ka khairiyya, sai ka yi rijiya, sai ka kafa katon signboard wai ka yi rijiya, ko mu'assasan ka ta yi rijiya, ko organization ɗinka ta yi rijiya, ko ta yi masallaci, ko ta yi makaranta, alhali wani ne daban ya yi wannan abin. Kai iyakanka ka isar. Saboda kaga ka zama yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, ka zama cikin masu son a gode masu, a yabe su da abin da ba su suka aikata ba. Wanda ya aikata wani daban ne. Wasu ma marasu rabu cikin irin waɗannan organizations ɗin da commission ɗinsu cikin abin. Kila ma abin da aka ba su na rijiyan 10,000 ne, Kila 8,000 suka kashe suka yi rijiya, amma kuma sun kakaba signboard cewa organization ɗinsu ta yi rijiya. To lallai irin wannan ya kamata a riƙa jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mafi sauƙin abin da ya cancanci ba a ce kada ya zama akwai waɗanda za su zama kamar a matsayin agencies, wanda watan wusata, wanda suke tsakanin mutanen masu son aikata alkhairi da wanda za su isar da alkhairin zuwa gare su, su isar da shi yadda ya kamata. Amma a ji tsoron jingina wa kai aikin da ba a yi ba. Mutane su daina a rige-rige wajen jingina ma kansu ayyukan wasu mu'assasat, wani mu'assasa ko afwan ayyukan wasu masu hali. Wani mai hali daban ya yi aiki, kai ka zo kana ƙoƙarin a jingina ma kanka aikinsa. Wannan ana tsoron irin waɗannan mutanen, Allah Ubangiji ya kare mu, su tashi gobe kiyama su sami kansu fanko, ba su da wani aikin alkhairi. Shi wancan attajirin wanda ya bada dukiyar ya ɓuya a bayanka, ka goya shi, ka ɓoye shi, ka yi aikin aka ganka, to sai ya zama ya Ai afuwa, network ɗina ne ya ɗauke. Da na ce a karanta ayan walillahi mulku samawati wal ard, amma za mu haƙura haka nan. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi, domin lokaci dama ya riga ya tafi. Na'am.
Na'am, akramakumullah, tambaya ta farko, wannan yana tambaya ne wani akwai wani ruwan kwakwa wanda idan ya kwana ya fermenting yana bugarwa, amma fresh ɗinsa har ana maganin bakon doro da shi. Yaya, wato ga ƙananan yara, ya lamarinsa yake? Zai zama giya ne ko ba giya ba?
A matukan dai ba asalinsa lokacin da aka yi shi ba giya ba ne, sai ya kwana ko ya kwanaki ne yake zama giya ɗin, wannan ba za a kira shi. Yana kamar nabil, tana zuwa da ma'anan giya ɗin, tana zuwa kuma da ma'anan asir haka. Saboda haka kawai wannan yana matsayin kamar asirul inab ne, wanda yake idan aka bar shi ya daɗe shi ma yakan zama ya wuce kwana 3. Shi yasa malamai suka tafi akan cewa za a iya shan shi matukan bai kai kwana 3 ba, wato matukan bai kai kwanakin da zai zama ya kai lokacin da zai bugar ba. Don haka dai wannan babu komai.
Na'am. Wannan kuma tambayan yana cewa wata budurwa ce mahaifiyanta ba ta da lafiya, sai babanta ya ce mata ta ajiye azumi saboda ta riƙa yin aikin mahaifiyan nata. Yanzu ta zo tana son ta biya, shin biya za ta yi ko kafara za ta yi?
Akwai kafara a kanta, to amma kila mahaifin bai san cewa azumi ya wajaba a kanta ba ne. Da sai ta sanar da shi cewa azumi fa ya wajaba a kanta.
Na'am.
Ba ita ba wato wanda azumi bai wajaba a kanta ba ne. Idan ya sani ya tilasta ta ta sha azumi, to a nan gaskiya malamai suna ganin cewa za ta yi kafara, duk da asali a nan kamar yadda muka sani, inna Allah tajawaza an ummatil khata wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Idan ya zama akan tilas ne aka tilasta ta, ba yanda za ta yi sai ta sha, an tilasta ta, to amma shi matsayin tilasci din yana da hawa hawa. Shi yasa nace za ta yi kafara, sai kila ba ta yi masa bayani ba, kila da ta yi masa bayani da ya barta. Amma idan ya zama tilasci ne, an bata ruwa an danne ta ta sha, to wannan koma bata rama wannan azumin ba, babu komai. Kamar da yadda muka sani da saɓani a cikin wannan matsalan, banda a cikin matsalan kisa, shi ma a cikin matsalan kisan malamai suna maganan maganganu da yawa, suna cewa zai zama watan an sa mashi hukunci ne li itharihi nafsahu, amma ba dan kisan ba, saboda wannan inna Allah tajawaza an ummatil khata wa nisyana wa mastukrihu alayhi din. Na idan tilasta ta yayi ta sha, to kaga wannan babin tilasci ne, yana da matsalan shi da. Amma a nan tunda umarni ne kaɗai mata, abin da ya dace shine ta sanar da shi cewa ita fa ta kai munzalin da azumi ya zama wajibi a kanta. To idan ya tilasta mata har akan haka ya tilasta ta, ya zama babin tilasci, ba za ta iya ɓuya ta ƙi sha ba da sauransu, to wannan kaga ya zama tilasci. In ta rama azumi ɗaya a mazhaban Malikiya, ko ba ta rama gaba ɗaya ba ma ba komai. Wallahu alam. Na'am.
Na'am, akramakumullah, wannan yana tambaya shi kuma menene hukuncin fesa turare ga mai azumi?
Babu komai, turare ba wani abu ba ne ai, turare ba wani damuwa. Ƙanshin turare ai ba cutarwa ba ne, ba a turare ba abinci ba ne, ba abin da ake sawa a baki ba ne ko a hanci ya shiga makogoro, saboda kawai ƙanshi ne mutum ya sa, ba wani damuwa.
Na'am. Sai wannan kuma yana
Illa dai in so samu ne idan kamar mai ƙarfi ne da ba ƙanshin shi yake irin kama baki ɗin nan har a ji shi a makoshi, to irin wannan ya kamata a ihtirazi a guje shi a babin, wato babin ihtiyati.
Na'am.
Na'am.
Na'am, wannan kuma tambayar sa ya ce idan mutane suka haɗu a wani masallaci ba ta Juma'a ba, wani ya jagorance su suka yi sallar Juma'a, ya hukuncin wannan sallar?
Ni ba zan iya amsa wannan tambayar ba, a yi haƙuri don Allah. Ƙila bayan wannan yanayin idan ya wuce sai a yi mun irin wannan tambayan, amma a wannan yanayin da ake ciki ba zai yiwu idan ya zama akwai umarni na hukuma, wato hukuma a dukkan matakanta. Ba mun ce dole hukuma ko da yaushe daidai ta yi ba, to amma Allah subhanahu ta'ala akwai yanda ya tsara biyayya ga jagorori da idan ya zama an gina wannan abin akan maslaha. Kuma musamman wannan maganar sallar juma'a abu ne da aka gina shi akan fatawan malamai, ba hukuma ba ne ma za a ce kai tsaye, a musamman a wannan matakin na ƙasa. Ba hukuma bace ta ce kar a dakata da zuwa masallacin juma'a ko wani abu, a'a, majalisa ce ta musulunci ta ƙasa ta zauna ta duba wannan abin, ta yi fatawa a gwargwadon abin da ya dace da maslaha. Saboda haka kuma in ce kuma ni zan yi fatawan wasu cike su je su sallan juma'a, ina ganin ba abin da ya dace da wannan yanayin da muke ciki ba ne. A yi haƙuri.
Na'am, shikenan tambaya.
Na'am. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.